Littafin Zubaida, littafi na 13, littafin Samina Aliyu, tare da ni na kuɗin Hamza. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin labarin Zubaida domin jin cikakken labarin. Mu garzaya. Kun ji yadda muka kwana a littafi na 12. To, a ci gaba da labarin namu, za mu tashi ne daidai inda Faisal yake tare da Alhaji. Ya ce, "Faisal, I want you to do a clean job." Alhaji Kasim ne ya faɗi haka da ƙarfi lokacin da ya miƙe daga kujerun da yake ƙariso gaban Faisal, ya ci gaba da faɗin, "I trust you among all my boys. Faisal, ba na buƙatar a samu failure. Make sure babu wani matsalar da za a samu wadda za a yi komai. A tabbatar ka yi aikin na yadda za a yi, yadda zai yi linking ɗinmu da aikin da za ka yi." Faisal ya gyaɗa kai kana ya ce, "Yes boss, you can always count on me." Alhamdulillah. Kar ka damu. Murmushi Alhaji Kasim ya tare da bubbuga kafaɗin Faisal kana ya ce, "Good." Sai da ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "Ina jiran ka zuwa gobe za a shiga da kaya. Marafa Construction of Company. I want you and your boys. Ku yi komai da komai yadda ya kamata to set the company on fire. Make sure komai ya tafi daidai. Ina buƙatar komai ya ƙone yadda ya kamata." Murmushi Faisal ya kafin ya ce, "Boss, kar ka damu, ka ɗauka an gama kawai." Dadi ya murmusa kana ya bubbuga kafaɗin Faisal kafin ya ce, "Maza ka tashi ka soma shiri akan aikin nan mai sau, aikin ba mai sauƙi ba ne." Gyaɗa kansa ya kafin ya ce, "Yes boss, komai yayi, za a gama." Alhaji Kasim shi kaɗai ya fashe da wata dariya kafin ya ce, "Alhaji Tahir, ka yi kuskure mafi girma a rayuwarka. I will bring you down." Ya sake fashewa da wata dariya. Wannan takaitacce kenan a garin Abuja, don haka za mu garzaya garin Gombe domin kuma ganin me ke faruwa. Wace wainar ake toyawa a can garin Gombe a masarauta cikin fada kuwa? Kun san tsakanin Gombe da Abuja da ɗan nisa. To ku yi haƙuri, idan na isa Gombe na ga me ke faruwa zan ci gaba da labarin ɗin. To alhamdulillah, barkanmu da isowa garin Gombe. To a can garin Gombe na tarar ne yana ta wani tunani, me yasa abin ya kasa ɓace masa? Me yasa ya kasa barin sa ya huta? Ko dai je kai tsaye ya faɗa wa mai martaba ne? To ma idan ya je ya ce masa me? Sannan ta ya ma zai soma masa bayani? Kamar daga sama ya ji ana ƙwanƙwasa mai ƙofa da ƙarfin gaske. Tsaki ya ja domin ya san wannan iskancin ba kowa ba ne illa Amira. Bai san yaushe za ta yi hankali ba bare har hakan din ta soma girma. A fusace ya miƙe ya nufi ƙofan yana faɗin, "Kin san Allah, idan baki daina zuwa kina buga min ƙofa yiwa kina bi na bashi ba, wata rana sai na karya ki gida." Aiko ya sa ma maganganunsa aya ne, ganin Amira ba ita kaɗai ba ne, sai kuma gashi daga shi sai singlet da gajeren wando. Sauri ya koma ɗaki lokacin da Zahida ta sunkuyar da kai ƙasa. Baki a ture Amira ta ce, To ba na rako anti Zahida ba ne tun yanzu kuwa?" Shikenan dai. Harara kawai ya galla mata game da komawa ɗaki ya zura jallabiya. Falo ya fito yanda take zaune, tana sanye cikin wani irin kaya ne. Mugun karɓanta kayan nan yayi da farar alkebbanta. Sai da ya kalle ta tsille tsille a wajen kafin ya ƙariso yana faɗin, "Me yasa kika shigo min ɗaki kan kitse? Ki tashi ki fice tun wuri, na gaya miki." Cikin wani irin yanayi ya yi maganar sa. Miƙewa ta cikin rawar murya take faɗin, "I'm sorry ya Shatima, na san a kwanakin nan ina takura maka saboda ba na son rashin ka a gaba. In gaba ɗaya zai affecting ɗina sosai. Ban san ya zan yi ba. I can't bear it. Ba zan iya jure rashin ganin ka ba ya Shatima. Please, dan Allah kada ka ƙyale ni." Take zuciyar shi ya soma masa zoge da raɗaɗi. Me yasa Zahida take neman zautar da shi ne bayan kuma yayi alkawari ma zuciyar shi cewar zai mance da ita? Dakewa yayi kafin ya ce, "Get out, Zahida. I don't want to have any problem with your father. Kinga ya riga ya yarda da ni. He trust me. I don't want break that trust. Just get out." Kallonsa kawai take tare da wani irin yanayi kafin ka ce mai hawaye ya samu zubo mata kafin ta ce, "Ba zan fita ba sai in har ka tashi mun yi magana. Ba zan iya ƙyale ka ba ya Shatima." For the first time inda ta taɓa ambaton sunansa kenan kai tsaye tun tashin su. A zuciye ya sake ɗagowa tare da faɗin, "Wai baki ji me na gaya miki ba ne? Zan koyar da ke lesson kamar yadda ni ɗin ma nake koyon rayuwa babu ke. To ke ma ki koya rayuwa ba tare da ni ba. Are you out of your sense? What if someone see us? Me kike tunani zai faru? Especially Khalifa da yake da shegin kishi wadda akwai baikonsa a kanki. Yana iya shigowa any moment. And you quiet now. Ki bar nan. Kin san irin hatsarin da yake Tsakanin hakan ko kin san hatsarin da kike ƙoƙarin jefa kanki? Birki yayi ganin hawayen da yake ta zuba a idanunta. Take ya ji babu daɗi, matsowa ya dab da ita game da ƙasa ƙasa da murya kafin ya ce, "Sorry, sorry, I'm sorry, ke shiru kin ji sister, please, I don't want to see any hawaye ko ɗaya a idanunki." Ɗago idanunta wanda suka jike da hawaye ta yi sauke su akan fiskarsa shi ma haka. Tsantsar damuwa da ya gani a idanunta nan ne fiska kaɗai ya furta, "Wayyo Allah, kai kai kai, ki haƙuri." A hankali ta furta, "Don't leave me, please and please don't leave me." Kau da kai yayi gefe guda, numfashinsa na fita one after the other kafin ya sake furta wani abu, "Zahida, don't make it more difficult, ki tashi ki tafi dan Allah." Miƙewa ta tana goge hawayenta kafin ta fice da sauri. Amira da take laɓe tana jin su kallo ta bi Zahida da shi cikin tausayawa ta fice duk da ƙarancin shekarunta kafin ta turo ƙofar ɗakin yayan nata ta shigo. Yanda ta ga Zahida ne kawai hakan ya ƙarisa zama a wajen tamkar wanki. Kai tsaye kawai Amira ta wuce da ta tsiyayo masa ruwa a kofin glass mai sanyi ta miƙa masa. Ya ɗago kalle ta kafin ya karɓa gami da riƙe hannunta ta zauna gefensa. A hankali ya furta, "Umma should not know about this, kin ji ko? Da Allah kar ta sani." Gyaɗa masa kai ta yi a hankali cike da tausaya ma yayan nan nata. A gefe guda kuwa wayarsa ne ta yi ringing, wayarsa ne tana ta ringing baya waye yake ta nema baya shiga. Zuwa wannan lokaci damuwansa ya yi yawa sosai. Gashi Zubaida ma haka, a jima ba a jima ba za ta sake leko ƙofarsa shiru. Annakan ta san halin ɗan nan nata, ba lallai ne su gan shi a yau ba, don haka ga baki ɗaya dukufa ta akan addu'ar Allah ya kare shi. Har misalin ƙarfe 12 na dare bai dawo gidan ba. Zubaida kuwa har lokacin har barista Ansar sai da ta kira ya sanar da ita ba su tare. Hankalinta ya tashi sosai, tunaninsa ya hana ta sukuni. Idan har ya tafi ya tafi, ba zai dawo ba kenan. Da sauri ta soma girgiza kai, ita kaɗai take furta, "No, no, no, I know dole zai dawo gare ni, na san ba zai tafi ya bar ni ba." Anna da take kwance kamar mai bacci a hankali ta juya mata baya cike da tausayin halin da suke ciki. Misalin ƙarfe 12 da wani abu ta ji ƙaran taɓa ƙofa. Zubur ta miƙe ta sa hijabi da rigar baccin da yake jikinta ta fito waje. A tsaye ta hango shi ƙofar ɗaki, ita bi da kallo. A hankali ta soma takowa ta iso gare shi. Wasu ƙwalla ne da cika cika ta gani a idanunsa ga baki ɗaya. Kawai sai ta dibirbirce, ta rasa doni baki za ta soma. Kai haƙuri, kai haƙuri ne ko kuma me? Bata ankara ba ta ji ya rungume ta very tight yana kuka da iya ƙarfinsa. Allah sarki. Ya jima yana rungume da ita gam cikin jikinsa yana kuka kaman ƙaramin yaro. Duk wanda ya mata ne ya hana ta motsi ko da da hannayenta ne. Ya riƙe ta very tight, ya rungume ta sosai, hannayensa ga baki ɗaya sun jiƙa, hawayensa ya jiƙa kafaɗunta. Jiki a sanye sosai kirjinta ya ci gaba da harba da sauri sauri. Bata taɓa jin yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba yanzu a baki ɗaya rayuwarta. Tausayin Jalil ne ya ƙara fisgarta. A hankali ta soma yunƙurin ɗaga hannunta, sai ta ji ya kama ya sake matse ta yana faɗin, "Please let me help you, please don't let me go, please." Zai ta yi kafaɗunta suna barazanar, kafafunta suna barazanar ɗaukanta. Zuciyarta ya karaya, bata taɓa ganin sa cikin wannan irin yanayi ba. Yana buƙatar ya samu nutsuwa da kuma ƙarfi. She need to be strong, she need to be remain steady. Cikin rawar murya take faɗin, "I'm here, I'm here for you, I'm here for you, kaji? Ka daina kukan nan, yana cutar da ni." Ta ƙarishe maganar da cikin tsananin rawar murya da tausayi. Jin ya shiru kamar ɗaukewar ruwa ne ya sa bugun zuciyarsa da yake ta fitowa take ji. Ƙirjinsa na nan yana ta bugu tamkar zai fito. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa. Jin sun jima a haka kafin ta amfani da hannunta guda ta buɗe ƙofar ɗakinsa suka shige ciki. Kan katifarsa ta zaunar da shi. Har izuwa lokacin bai ce mata komai ba, kallonsa kawai ta yi ta ga ya ƙura ma waje idanu. A hankali ta furta, "Bari in ɗaura maka ruwan zafi a kicin, sai ka ɗan tashi kai abin da ya kamata." Bai amsa mata ba har ta fice. Tana shiga kicin ɗin ta gama komai ta ajiye masa har da abincin da ta kunna risho ta haɗa komai kafin ta ɗaura ruwan wanda zai wadace shi a tukunya. Ta nufi ɗakinsa da tire a hannunta. Anna ta bi Zubaida da kallo har ta shige ɗakin Jalal. Ajiyar zuciya ta yi game da zama rigijib a cikin kujera. Yanda ta fita ta bar shi haka ta da ta same shi yana nan yana jikin wani irin yanayi. Gaba ɗaya kana ganin shi kaga mara lafiya. Ajiye tire ɗin ta bisa dardoman da ke katifarsa kafin ta soma ba shi abincin. "Ka ci abinci kafin ruwan nan ya zafi, yanzu zan jawo maka. Make sure ka tabbatar da ka cinye abincin nan." Har lokacin bai iya ce mata komai ba sai dai kallonta da yake binta da shi. Gaba ɗaya sai ta ji kawai ba ta jin ta daidai. Dan miƙewa ta yi tana faɗin, I Zan do a ina zan zuba maka ruwan zafin? Please eat something. Ta faɗi haka sanda take ƙoƙarin miƙewa. Zai ta ya riƙo hannunta gam cikin nasa, ƙirjinta ya ci gaba da lugude. Hakan da yake mata duka yasa jikinsu ya wani irin yanayi. A duk lokacin da ya taɓa ta haka take tsintan kanta. A hankali ta zauna a gefensa game da kallonsa a fisge. Kasa cewa komai ta har zuwa lokacin hannunsa na riƙe da nata. Jin murya jawo jiyo murya ta yana faɗin, "I'm not hungry." Ta ɗago ta dube shi da sauri kafin ta ce, "No, you must be. Na san baka ci komai ba tun safe. Please and please, you need to have something in your system. If not, you will fail sick, feel sick, fail sick." Kallon ta ya san da take wani irin dibirbircewa kafin ya ce, "If only I could. Ba zan iya cin komai ba Zubaida. Na riga na rasa nutsuwata." Sauke wani irin yanayi na ajiyar zuciya ta tana kallon yadda yake murza yatsun hannunta. Wani yanayi maras fasaltuwa ta tsinci kanta a cikin. Muryarsa kawai ta ji yana faɗin, "Ta gaya miki? Ta gaya miki waye ni? Who are really my real parent? Please tell me, did she tell you?" Cikin rawar murya yake magana. Dabara ta yi ta cire hannunta daga cikin nashi kafin ta samu ta fara nutsuwa. Ta irga 'yan yatsun nan nata tana girgiza kai alamun a'a. A fili ta ce, but saurin katse ta yi da faɗin, "Don't cover up for her. I can't believe, I can't believe she keep the truth from me all this time. Why, why, why did she do that? Why? Wane ne ni? Wane ne ni? Menene asali na? Su waye iyayena? Suna raye ko sun mutu? Idan sun mutu, su waye danginsu? Ina zan gansu? Idan suna raye, ina suke? I need her to explain all this." Dan shiru kawai ta yi kafin ta ce, "To shikenan, kana da dalili, ita ma tana da dalilin ta na ɓoyewa." Da sauri ce, "What is the reason?" Waye ya sani? Wataƙila ma shege ne ni. Da sauri ta katse su da faɗin haka, "Ka daina faɗan haka." Girgiza mata kai yayi tare da faɗi, "Ba zai yiwu ba." Suna kallon juna kafin ya ci gaba da faɗin, "Idan kin ji ana ɓoye maka asalinka, to tabbas asalinka bai da kyau ne ko tushe. I'm sorry Zubaida, I really need to leave. Ba zan iya ci gaba da zama da ku ba. I'm sorry, I'm sorry. Ki yi haƙuri da rabuwa da ke da zan yi da ba zan iya cika alƙawari ba, ba zan iya ba. Ko bana nan ki sani cewa Jalal mai ƙaunar ki ne, mai ƙaunar ki ne har abada." Muryarsa ne ya ci gaba da rawa sanda ya kawo wannan mataki ya kasa ci gaba da bayanin sanda yake faɗi, "I promise, I promise, ko da na tafi zan ci gaba da faɗa domin kare ki. I know you are strong, ke ma ki ci gaba. Don't back down until they all get what they deserve. Ki ci gaba da magana, ki ci gaba da magana da muryar matan duniya. Kar ki gaza har sai kin karɓa ma mata, 'yan mata 'yancin su na cin zarafi da gurɓatattu daga cikin mu suke aikata musu." Girgiza kai take tana hawaye tare da faɗin, "No, no, no, please, please don't leave me. I can't do it all alone. Dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Ba zan iya ba in babu kai, ni ma tafiya zan yi." Maganganunsu ne duka suna cikin hawaye. You don't deserve me. Zubaida, baki cancance ni ba. You don't deserve me. You deserve someone wadda yake da good family, wadda yake da background mai kyau. A halin yanzu ni ban yi haka ba. Kin cancanci ki kasance cikin farin ciki. Ni kaina ban san kaina ba a halin yanzu. Bana buƙatar in ƙara miki more pressure for you bayan wanda kuma kike ciki. Da ɗan ƙarfi ta furta, "No, ni bana son kasancewa da kowa, kai kaɗai nake buƙata. You, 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 you and you alone. I don't care who you are, who you are foreign maybe. All I want you is to be with me." Ta rage muryanta sosai tare da girgiza mai kai tare da faɗin, "Please don't leave me, please, please, please don't leave me." Rungume ta yi sosai cikin jikinsa, bata san sanda ita ma ta kankame shi ba. Hadiza da take makale jikin windo ta ja dogon tsaki kafin ta ce, "Insha Allahu sai ka tafi, sai mu ga uban da zai ci gaba da tsaya mata. Munafukan banza, munafukan wofi." Ji yanda suke kuka suna rungume da juna kamar za su cinye juna. Ta kuma taɓe fuska inda ta matsa gaba gefe guda tana rawa a ranta, ina ma ita ne ta samu miji haka mai ƙaunar ta gangariya kamar yadda Zubaida ta samu. Ta tuno da yadda za ta je ta tarar da wannan solobiyon mijin nata. Wani kunci ya sake tokare mata makoshi. A fili ta furta, "Dole ne ma bayan komai ya lafa na ɗauki ɗana mu gudu, na je na samu gangariyar miji irin Jalal na aura." Haka ta wuce ɗaki, zuciyarta na kishi da takaicin Duk ƙoƙarin ganin ta ƙasƙantar da rayuwar Zubaida bata cimma burinta ba, wai sai ta samu ɗaukaka da soyayyar mutane wadda take da su, wanda take samu. Sun jima a rungume da juna, ya ci gaba da lallashinta yana faɗin, "It's okay, please, ki daina kukan nan haka, ba zan bar ki ba, kin ji? I will stay no matter what. We will finish this together, I promise you, kin ji baby? Zan ba ma Anna dama domin ta min explain na komai, and no matter what, har yanzu she is still my mother." Lamo kawai ta yi cikin ƙirjinsa, sai shan zuciya take da ajiyar zuciya nan da take ji akai akai. A kunnen ta yake raɗa mata maganganu, "Baby, could you stay? Please stay here for tsawon lokaci. Let me feel your presence, please." Kasa ce masa komai ta yi, sai lugude da ƙirjinta ke mata. Rintsa idonta ta yi lokacin da ta ji numfashinsa dab da fuskanta, shi ma limshe idanunsa ya yi lokacin da fuskansu ta zo dab da na juna, suna jin ɗumin numfashin juna. A hankali ya saukar mata da wani irin light kiss a kan lips ɗinta. Wani irin shocking ta ji ya mamaye mata ilahirin jikinta. Rintsa idanunta ta sake sanda ta ji yana ƙoƙarin raba ta da hijabinta. Memorinta ne ya sake tuno mata da abubuwan da suka faru a baya fara da mata. Ta rinƙa jiyo sautin ihun su Salim a kunnuwanta. Ta tuno da yadda suka keta mata rigarta har ƙasa. Tuni Jalal ya soma riƙo ta, ya riƙe ta, ya riƙo ta, ya miƙa ma Labib cikin maye. Rintsa idanunta ta sake da ƙarfi kafin ta shiga damƙe hannayenta. Da sauri ya sake rungumarta yana mata magana. Ganin yadda ta soma losing na control ta bashi tausayi sosai. Hijabinta ya nufa ya rufa mata kafin ya soma faɗin, "I'm sorry, I'm sorry baby, I didn't mean it. Ki haƙuri kin ji, ba zan sake ba, ba zan sake ba, sai ranar da kika amince min." Ɗago ta ya still tana hawaye, ya riƙo ta ya raka ta har bakin ƙofar falon Anna kafin ya ce, "Good night baby." Kanta a ƙasa ta shige game da turo ƙofar inda ta maida ta rufe. Tsayawa ta yi jikin ƙofa tana rintsa idanunta, ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Ta jima a wajen kafin ta samu ta saita kanta ta shige ɗaki cikin sanda kamar ɓarauniya. Haka ta wuce ɗaki da sanda ta kwanta. Duk a tunaninta wai Anna bacci take, amma sai ta ji ta ce, "How is he? How is he?" Gaban Zubaida ne yanke ya faɗi, wayyo Allah da zai ta yi tamkar Anna ta ga duk abin da ya faru tsakanin su ne da Jalal. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan cikin dibirbircewa da inda inda ta ce, "Eh, eh, eh, lafiyan salau Anna." Bata iya karawa da komai ba, kawai ta yi wa Anna sai da safe. Sauke ajiyar zuciya Anna ta yi, zuciyarta cike da jin daɗin samun Zubaida a rayuwarsu. Moment ɗin da suka kasance da Zubaida kaɗai ya gusar masa da baƙin cikin da yake ciki. Ko babu komai akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa na ci gaba tsakanin su. Dole zai kasance tare da ita wanda za ta mance da komai ta koma normal a hankali. Wannan kenan. Washe gari kuwa haka Zubaida ta rinka jin kunya, tana so ta shiga ta duba shi, amma tana jin kunyan ta yaya ma za su soma haɗa ido after what happened yesterday. Anna ne da ta gama haɗa komai ta haɗa kari sannan ta ce ta kai ma Jalal. Kaman ta matsu, amma kaman da mata musu haka take ji ta matsu ita ma dama ta gan shi, amma ta kasa ɗaukan tire ɗin nan inda ta nufi ɗakinsa. Hakan kuwa ta yi. Ɗaukan da ta yi tarab suka kusa cin karo da Hadiza. Hamma na biye da ita a baya yana tambayar ina Jalal ɗin. Shakka babu Hadiza ne ta taso shi a gaba, ta taso shi a gaba. Kallon Zubaida ta yi wadda ta ci magani take kafin ta yi murmushi tana wani kalle kalle. Dariya ta soma a hankali take faɗin, "A hayye, ki ce kin waye kin soma haɗa shimfiɗa da miji kenan." Harara kawai Zubaida ta galla mata kafin ta yi wucewarta. Wannan kenan. Kallo Hadiza ta raka ta da shi game da taɓe baki, ƙofa ta yi game da furzar da sake hannun Hamma inda ta ce, "To wuce mu tafi mai kanwa, wai mai kanwa. Kana gani dai ba mu ishe ta kallo ba balle mu gaisuwa." Bata jira cewar shi bata tura shi gaba iya ƙarfinta. Da sallama Zubaida ta shige ɗakin nasa, kanta a ƙasa. Ɗaura agogo yake a hannunsa, da alama shiryawa yake. Murmushi a saman fuskan shi ya amsa sallamar nata. Kallo yake kan binta da shi. She is looking different yau ba kaɗan ba. Bai taɓa ganin kwalliya a saman fuskar ta ba, duk da dai yau ɗin ma fauda kaɗai ta shafa sai lips inda ta shafa masa mai. Tana ta looking different, ta ƙara kyau sosai, har ma wani irin yanayi yake ji a ran shi, ya ji daɗi sosai. Oh ho ho, lallai kam. Yana kallon ta tamkar menene ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Wannan kallon gaba ɗaya sai ta ji dama bata shafa fauda ba. Cikin ɗan dibirbircewa ta soma gaida shi, "Ina kwana?" Karɓan tiren ya ajiye bisa darduma kafin ya ce, "Lafiya lau Mrs. Beautiful, Mrs. Beautiful." Ta maimaita a zuciyarta, ji Jiya ya kira ta da baby, yau kuma Mrs. Beautiful, Beautiful. Kamar ya san tunanin da take ce, "Kin yi kyau sosai, Mrs. Beautiful. So how was your night? Did you sleep well?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Wasa take kan yi da yatsun hannunta. A hankali ta gyaɗa kanta tare da faɗin, "Lafiya, ya jiki?" Still dai kallon ta yake kafin ya ce, "Na ji sauƙi ai yanzu, ki zo ki zauna." Ya faɗi haka yana nuna mata gefenta, gefen shi. Babu musu ta zo ta zauna. A hankali furta, "Save me, Mrs. Beautiful." Oh, I'm sorry, ta faɗi haka sanda ta soma ɗaukan plate da cokali. Mrs. Beautiful, I can't eat. Tea kaɗai nake buƙata. Are you sure? Ta faɗi haka tana ɗan kallon sa. A lokacin ne ta ga yanayin shigarsa ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba cikin red red ɗin nan na kayansa. Ba ƙaramin kyau suka yi masa ba da blue jeans ɗinsa. Bata iya jure kallonsa ba, da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Zubaida," ya kira sunanta cikin wani irin serious murya. Ɗagowa ta yi ta sake dubansa, hannunta ya riko kafin ya ce, "Thank you da kika kasance tare da ni ana." Wani irin yanayi kawai ya ji, ita ma haka ta tsinci kanta, hakan ne ya kamata. You have always been there for me. Sun jima suna kallon juna kafin su ji sallamar Anna. Zubaida ce ta iya amsa sallamar nata, inda ta nufi ƙofa tana buɗewa Anna. Suka sakar ma juna murmushi kafin Anna ta ce, "My daughter, ya tashi kuwa?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, ya tashi. Kin ga, ki shiga, ni bari na je na yi shara." Ta ƙarishe magana tana bawa Anna hanya. Hannunta ta riƙo sannan ta ce, "Mu je. Ya kamata ki san da komai. Ke matarsa ce, ki kasance kusa da mijinki." Kamar raƙumi da akala haka Anna ta ja ta suka koma ciki ta tura ƙofa. Yana nan a tsaye da Zubaida ta bar shi, idanunsa cike da ƙwalla yake duban Anna, ita ma ƙwalla ne a idanunta. A hankali ta soma furta, "I'm so sorry. I'm so sorry, my son." Bai jira ta ƙarisa ba ya ƙarisa da sauri ya rungume ta yana faɗin, "Please, please, Anna. Ki riga kin mini komai, babu abin da zaki faɗa min a yanzu. Babu abin da zan iya ce miki yanzu sai dai godiya. Me yasa zan yi fushi da ke? After all, ki riga kin kasance komai a gare ni, ki yi haƙuri. Babu abin da zai kasance na damuwa a gare ni." Girgiza kai ta yi game da faɗin, "Kar ka damu." Ta fuskance shi, "My son, this is all my laifina ne. Abin da nake so kawai ka sani, na faɗi iya gaskiya na ne tuntuni. Da na faɗa maka gaskiyar da ba haka ba, but believe me, na kasance ne na ɓoye shi a zuciyata saboda kai. Ba na buƙata na rasa ka, and all I wanted back then is to keep you safe." Kamo hannunta ya zaunar da ita bakin katifarsa, inda ya riƙe hannunta cikin nashi yake faɗin, "A iya zamana da ke ban taɓa tunanin ba ke kika haife ni ba, saboda koyaushe kina kula da ni, kina mini duk abin da ya kamata. You have always been a good mother to me. Ko a baya lokacin da na kasance da ke a ƙaramin yaro, baki taɓa yi mini abin da ya sa na kasa fahimtar wani abu ba. Na san ko ma su waye iyayena, iyakacin kulawan da za su min kenan. Kin yi min abin da ya kamata, kin ɓata komai naki saboda ni. You are my mom, you are my dad at the same time. Na gode, Anna. I can't ever, ba zan iya biyan ki ba akan wannan abin da kika yi mini." Murmushi ta yi gami da ɗan jawo kunnensa ta ce, "But you are still owe me an explanation. Komai yana da bambanci. A halin yanzu za ka san waye familin naka, waye kai. What I mean, kana da aure yanzu. Batun abin da ya wuce a bar shi. Yanzu dai batu na aure batu ne da ya kamata ya zama pure and transparent." Juyowa ya ɗan kalli Zubaida, ita ma shi take kallo. Saurin kawar da idanunta ta yi. Anna ta yi murmushi ta riƙo hannun Zubaida da na Jalal kafin ta ce, "‘Ya'yana, a yau zan gaya muku wane ne ɗana Jalaluddin. Za ka san waye kai, ka saurara da kyau. Shekarun baya da suka wuce iyayena sun kasance Fulani ne makiyaya masu yawo gari-gari. A can cikin jihar Gombe, a cikin garin Dukku, a nan ne iyayena suka zauna suka jima har suka haife ni, ni da yayana wato Lado. Ina matashiyar budurwa Allah ya musu rasuwa dukansu biyu a jere a jere. Haka zalika muka ci gaba da kiwon mu ni da yayana Lado. Wata rana Lado ya auro wata mata wato Lantana. Wannan matan bata da mutunci bare imani. Ita ce ta fara gallaza mini azaba har na gwammace na ya aure ko da ma da mahaukaci ne domin na huta da azabar da Lantana take mini. Ina da saurayi na Malam Ibrahim, sai dai shi auren nan namu ba ɗaya ba ne Inda Lado ya kalle shi ya ƙeƙashe ƙasa, wai ba zan aure shi ba. Na ce masa fa musulmi ne shi ma, amma Lado ya ƙeƙashe, wai ba zai yiwu ba. Ƙarshe dai Lantana ta ce a ba da ni, amma dai ba ni da gadon shanun mahaifana. Ni dai ce masu na yi na amince. A haka suka aura mini Ibrahim ba da son ran Lado ba. Kun san Bafulatanin mutum da riƙon abu ba kaɗan ba. Na ɗauki shekara da shekaru Allah bai bani haihuwa ba. Kwatsam wata rana na samu ciki, na haifi yaro namiji kyakkyawa. Mijina ya zaɓi a saka masa suna Jalaluddin, har an yi masa suna da Lado. An yi suna, Lado da Lantana ba su zo ba. Bayan suna ne na ɗan na kasance inda mijina ya fita gona, sai ga ƙanwarsa ta kawo mini abu muna ta zo tana kuka. Kuka muka yi sosai, inda ta ce mini mijina ya mutu, sai gawarsa aka kawo mini. Tun da Lado ce baya son auren nan, to lallai kam sai yanda ƙarfin sa ya ƙare. Ina nan ina ta kaba. Wata rana Lado ya zo gidan, maimakon ma ya min ta'aziyya sai masifan da ya rinka sirfa min mun ƙare shi nuna ta masifan da yake min. Ƙarshe ya ce min saura wannan shegen ɗan da kika haifa mana a zuri'a, shi ma sai na kashe shi. Nan ne fa na gano cewa Lado ne ya kashe mini mijina. Asuban fari na haɗa kayana na bar gari. Na bi daji ina tafiya abinka da Bafulatani sam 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 tafiyar kafa bata dame ni ba. Dama mun riga mun gaji hakan ɗin. Jaririn yaro na ne ya kasa juriya na tafiyar hanya, wato Jalaluddin. Akan hanyar mu ta tafiya ne Allah ya masa cikawa. Na ci kuka har na gode wa Allah. Daga baya na ci gaba da tafiya tunda ba ni da zaɓin da ya wuce haka. Bayan kaman kwana 10 ina tafiya, na yi nisa sosai, ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya, na hango wani abu a durƙushe a dunƙule. Lokacin da na ƙarisa sai na ji kukan jariri. Cike da firgici na tsugunna na duba, ina tabbatarwa nan kuwa na ga jariri ne inda aka yadda shi a wajen. Ɗauko shi ne ina jijjiga shi, ina mamakin wani mahaluki ne da Allah zai ba shi kyautan ɗa ya zo ya hurgar. Gashi ina kuka rashin nawa ɗan da na yi, saboda na duba na ga jaririn ne. Yanayin suturan da yake jikin jaririn kaɗai ya tabbatar min da iyayensa ba su suka jefar da shi ba, wani mugu ne mai neman ganin jaririn nan a mace. Lokacin da na ɗauki jaririn na rasa ma me zan masa, da me zan kira sa. Zuciyata lokaci guda ta faɗa min Jalal wadda ya tafi, to Allah ya kawo mini wani. Daga nan na ambace ka da suna Jalaluddin, na ci gaba da renonka. Ta ja fasali kafin ta ci gaba da duban su gabaki ɗaya, hawaye yana wanke musu fiskan su. Ta ci gaba da faɗin kasancewa ta da kai a lokacin ɗana bai jima da mutuwa ba, sai na ci gaba da shayar da kai. Daga nan na yanke shawaran dawowa cikin gida domin kai gida da kai saboda tsaron kada kai ma ka galabaita. Lokacin da na koma kawai na gama komai, na ga abubuwa da dama inda na je na ga maƙiya cewa wallahi sai ya raba ni da wannan ɗan. Haka ya haifar min da firgici. Lokaci guda Allah ya sa min soyayyar ka fiye da na ɗana ma. Da wannan dalili ya sa na sayar da wasu daga cikin kadarorina, duk wadda dai Lantana ta kwashe sauran ɗin. Kaɗan da ya rage ne na sayar, inda na samu na shiga mota na zo garin Gombe. A nan na haɗu da iyalan da Suki family, na so mai musu aiki, na shigo makarantar yaƙi da jahilci, na samu na gudanar da aiki yadda nake buƙata. Bafulatani ne da saurin fahimta, tuni na fahimci abubuwa da dama. Daga nan na ci gaba da renon yaransu waɗanda suka kasance tsara ne da kai, wato Labib da Salim. Jin daɗin aikin da nake tare da su ne yasa suka aminta da ni su duk da ƙarancin shekaruna a wancan lokaci. Hajiya Farha, wato mahaifiyar Salim, ne take kawo mini zancen aure. A wannan lokaci nake aminta da shi, na nuna mata babban burina shine na kawai kula da kai, na ƙarisar da sauran rayuwata tare da kai. Ban yi aure ba bare ‘ya'yan miji ko ‘ya'yan shi su ma ko ‘ya'yan matarsa su tsangwame ka. A haka na dawo Abuja tare da su, wanda hakan ya fiye min babu komai. Na yi nesa da su Lado. Wannan shine labarin Jalal. Ka ji takaitaccen labari na da naka kenan. Ta ƙarishe tana goge hawaye. Cikin kuka Zubaida ta rungume ta tana faɗin, ashe ba ni kaɗai ba ce na haɗu da ibtila'i na matan yaya. You also kin kasance tamkar ni a rayuwa. Anna ta ce haka ne Zubaida, shi yasa duk mai neman ka da sharri ka tura masa aniyarsa har gun Allah, kai ne ka fi shi. Basu ankara ba sai ganin Jalal suka ya durƙusa gaban Anna yana kuka. Ƙarshe ma ɗaura kansa ya kan cinyanta yana kuka, sai dai mai isarsa ta riga ta san da haka, bata hana shi ba, dole sai yayi haka. Anna, ba abin da zan iya ce miki a rayuwata, ke ce komai na rayuwata, don haka ba ni da wanda ya fi ki. A haka rayuwar shi ya kasance, suka ci gaba da tafiya. Haka ya gama sumbatunsa sai kaɗai. A ƙarshe dai amsar da ya ba wa kansa shine babu wanda ya wuce kawai ba abin da ya kamata da ya wuce ya ƙaunace ta a matsayin mahaifiyarsa, ya kuma ci gaba da mata addu'a har ƙarshen rayuwarsa.
Wannan kenan. A gefe guda ya fita wajen aiki da bai yi ba, aikin da bai yi ba kenan, sai wajen la'asar inda ya fice je garejin su cike da mamaki rashin jin Usman. Shirun nan ya masa yawa. Yana isowa abokanan aikinsa suka so gaida shi, suna masa jajen abin da ya faru. Labari ya karaɗe ko ina. Can jikin wata tanka ya hango baban Usman, wanda dama shine mai garejin. Tunda ya hango Jalal ya ɓata fuska. Da zallama Jalal ya ƙarisa gare shi tare da faɗin, "Barka da maraice baba, mun same ku lafiya?" Ciki ciki baba ya amsa ba tare da ya ƙara da komai ba. Jalal ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Baba, a mini afuwa na rashin zuwa na aiki kwana 2. Hakan ya kasance dakatar da shi da baba ya ne bai kai aya ba. A gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ba za ka ci gaba da aiki a gareji na ba. Na san kana da ƙwazo, amma dole za ka ajiye aikin nan." Zaro sogayen hannunsa ya yi baki har yana rawa yake faɗin, "Kai haƙuri baba, ina da iyalai, kuma wallahi aikin nan da shi kaɗai na dogara. Baba, idan har fa fashin da na yi ne, I promise to make it up to you. I will work. Zan yi aiki sosai domin na ƙara extra working. Zan ƙara ma awannin lokaci na. In fact, zan iya zuwa har zuwa ranakun hutu ma. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka kore ni." Jalalu, sai dai fa ka yi haƙuri. Ka gani ba zai yiwu ba a gaskiya fa Jalal, sai dai ka yi haƙuri, don a gaskiya ban yi shirya rasa wannan gareji ba. Kwana 4 kenan mutane majiya ƙarfi suna zuwa neman ka, suna ce mini duk randa suka ga ƙafarka a nan sai sun kashe mu dukan mu. Ni kuwa ina je ina gani ba zan bar tashin hankali ya same mu ba. Shi yasa na ce musu ma ka bar aiki. Yau shekara kusan 20 kenan da buɗe garejin nan, ba a taɓa samun matsala ba sai da ka zo. Sannan ban taɓa samun saɓani da ɗana Usman ba sai da ka zo. Akan na ce ba za ka ƙara aiki a nan ba, ba zan yi aiki da kai ba, ya zuciya ya tafiyarsa. Ya tafi Katsina gurin mahaifiyarsa. Kaga kuwa ajiye aikin ka shi zai fi min alkhairi Malam Jalal. Ya jima a tsaye a wajen kafin daga bisani ya ce, "Haka ne baba, na gode sosai. Tabbas akwai matsala. Abu na ƙarshe da zan faɗa maka shine na gode sosai da taimako da kai mini, Allah ya biya ka. Idan har kana da layin da zan samu Usman, ka taimaka min da shi." Yaro, ka tafi fa, kar fa mutanen nan su riske ka a nan, kai wa Allah ka tafi. Haƙuri Jalal ya bashi kafin ya soma tafiya. Da gaba ɗaya yan garejin nan ba su ji daɗi ba, har suna murna Jalal ya dawo. Lokacin da ya dawo gida, a baranda ya zauna saman dakali game da uban tagumi yana tunanin rayuwa. Shine kaɗai aikin da ya dogara da shi, gashi ya rasa. Bai san ya zai yi ba, yana buƙatar ya kula da familinsa. A hankali ya samu ambatan Allah. Daidai nan ya ji hannun Zubaida a kafaɗunsa, ɗagowa ya dube ta game da sakar mata murmushi na ƙarfin hali. "Har yanzu tunani kake ko?" Ta tambaya tana masa ƙoƙarin zama a gefen shi. Furzar da iska yayi kafin ya ce, "Tunani yake yanzu ta yadda za a yi na riƙe ku, na ci gaba da kula da ku, na ciyar da ku da halal, yadda zan manta in ba ku rayuwa mai kyau. Ka daina sa ma kanka damuwa, za mu rayu. A halin yanzu ma muna rayuwa mai kyau, hakan ma alhamdulillah." Gyaɗa kansa a hankali ya ce, "Abin da nake ta tunani kenan Zubaida, ina tsoron rayuwar da za mu fuskanta a yanzu, saboda aikin da na rake yi din ma na rasa shi, na rasa shi. Ina tsorace sosai, mutanen nan ba za su taɓa barin mu ba." A taƙaice dai ya labarta mata abin da ke faruwa. Idonta ne ya kawo ruwa, a hankali ta soma furta, "Me yasa rayuwa wani lokaci take zuwa da san kai ne?" Da sauri ya rufe mata baki kafin ya ce, "Kar ki butulci ga rahamar Ubangiji. This is all part of the an jarabawar da yake gare mu na rayuwar mu. Dole Ubangiji ya jarabce mu ta yadda ba mu yi tsammani ba. Allah ya ba mu ikon cin jarabawar mu. I know muna cikin wani yanayi, dole za mu yi a hakan din. Allah ba zai bar su ba, da sannu zai kama su lokaci guda. Kar ma ki damu kanki, kamar yadda ya kama Fir'auna." Rungume juna suka yana lallashin ta. Daga haka, daga can gefe Hadiza na hango sun da suka rungume juna, ta yi shewa tare da tafa hannu tana faɗin, "Oh fillo an waye, Zubaida ke ce haka makale a jikin mijinki?" A fusace ya ɗago, maganan da zai yi kenan Zubaida ta girgiza masa kai alamun a'a. A hankali ta furta, "Let her be. This is all she know." Haba haba haba, Hadiza ta ƙara kufula ta so surfa masifa, wai Zubaida zaginta take da harshen Nasara. Tana zaginta, yaushe ta waye? Wato ta zo birni ko ta zo birni ta waye ko waye koya mata wanka har ta zama mutum? Fu ta wuce ta kirawo Hamma. Haniniyar ta ne ya tada Anna. Zubaida ta kama tagumi kawai ta yi tana kallonta, tana tunanin yaushe za ta rabu da masifar Hadiza. Jalal ya dube ta cike da damuwa. Kai ko don jarabar Hadiza zai karkaɗe takardunsa ya nemi wani kowane irin aiki ne, ya ɗauki matarsa ya raba ta da wannan tsinanniyar matan. Gabaki ɗaya bai iya hayaniya ba, amma saboda jarabar Hadiza ne yake ji dole zai koya. Wannan takaitacce kenan.
A ɓangaren su. To a ɗaya ɓangaren kuwa, har misalin ƙarfe 11 na dare Alhaji Tahir bai fito daga kamfani ba, kasancewar kaya masu yawa da ake saukewa a store ɗinsa da kuma abubuwa da dama da kwantena sama da 100 suna cikin aikin store ɗin nan shi da muƙarrabansa domin tantance kayan nan ne da suka soma a komai inda suka gauraye ko ina. Nan fa suka soma tari, hayaƙi da ya gauraye. Security ne suka shiga ƙoƙarin danna abin kawo ɗauki, amma ina, gabaki ɗaya ba su aiki. Komai na kamfanin an garkame su, babu hanyar tsira. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa, ɗaya ɓangare na labarin namu, Kausar ce na hango ta zaune akan gado tana kuma bin takardar sakin da yau Faffi ya karɓo mata daga wajen Salim a prison. Goge hawayen idanunta ta sake, zuciyarta na zafi, ta tuno da satuttuka kalilan baya lokacin da take cikin farin ciki. Yau kuma gashi ta tsinci kanta a cikin wani irin yanayi da kanta da akasin haka. Lallai Ubangiji abin tsoro ne. Shigowar Asma ne cikin wani kuka ya sa Kausar miƙewa zubur tana tambayar ta lafiya. Cikin shekar kuka Asma take faɗin, "Kausar, Faffi, Faffi ne." Riƙe ta sosai ta yi kafin ta ce, "Asma, me ya samu Faffi na? Ina yake?" Bata amsa mata ba sai miƙa mata waya da ta yi. Nan ta ga yadda kamfani ke ci da wuta, fire service na ƙoƙarin dakatar da wutan nan da suke sun kasa. Cikin sauri Kausar ta nufi ƙasa tana faɗin, "Papi dole yana gida aiko. No, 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 my papi is at home, nothing bad will happen to him." Sandarewa ta yi cikin wurin ganin kuwa Momi durƙushe gaban mutum an rufe sa da farin ƙyalle. Wani finciko Kausar ta yi game da kwala uban ƙara, nan ta zube a ƙasa somammiya. Mutanen da ke falo suka bi ta kanta. Mumsi ita kanta hankalinta ba a jikinta yake ba ne. Wasu security biyu suka shigo falo suka bi dubi Mammi suka ce, "Hajiya, we are sorry, we are sorry, mun kasa tsaye da wutan." Ba su kai aya ba Momi ta ce, "Ku fice min daga gida, da Allah ku fita. Na rasa abin da ya fi dukiyata muhimmanci wadda take ƙonewa. Ku fice min kafin na sa a fidda ku." Ta ƙarishe magananta tana kwantar da kai sannan akan ƙirjin Fafi. A hankali take faɗin, "Me yasa ka tafi ka bar mu, Tahir? Ba zan iya rayuwa babu kai ba, wallahi, wallahi ba zan iya ba, Fafi." Ƙarisowa Kausar ta yi ta zube kan Mamsi tana wani irin kuka mai ban tausayi. Wannan dare ga baki ɗaya iyalan Alhaji Tahir Marafa haka suka yi shi ga baki ɗaya, yadda suka ga rana haka suka ga dare. Kanka ce mai gida ya cika da jama'a, abinka da mutum mai yawan hidima da jama'a. Washe gari da safe Ansar ya zo ɗaukansa maganar tafiyar su dukku, saboda bincike da 'yan sanda da za su aiwatar da binciken da abin da ya faru suka yi research na Dr. Hassan yadda ya kamata. Har kofan gida suka rako su. Idanun Zubaida ya yi raurau. Jalal ya gane hakan ɗin, a hankali ya matso yadda take san kusa da su. Anna suna magana da Ansar da shike ma gwani ne wajen zuba surutu, ya ɗan rage tsawon sa setin kunnen ta yake raɗa mata, "Ki daina kuka, ki daina kuka. I won't stay long there. Kar ki damu, komai da komai zai daidaita, kin ji, Mrs. Beautiful? Amma zai riƙa komai, zai raka ki school. Take care, I love you." A hankali ta furta, "Love you too, take care." Wayar Ansar ne ya soma ringing. A zatansu Dr. Detective Amir ne, domin tare za su yi tafiyar. Ga mamakin sa lambar Asma ya gani, murmushi ya ɗanyi wanda ba ta yi wani abu ba, wanda ya dace da kyakkyawan fuskansa wadda yake wankan tarwaɗa, kafin ya je gefe yake faɗin, "Hello, my annoying Anthony, kin tashi lafiya?" Bai kai aya ba, jin yanayin ta kaɗai cike da tashin hankali, Ansar ya ce, "Asma'u, lafiya? Me ke faruwa?" Cikin kuka da sarƙewar murya take faɗin, "Ansar, Faffina ne, Faffina ne, my uncle has gone." Bata gama yin shiru ba ya shiga jero salati da addu'o'i. Kukan da ta fashe da shi sosai, Ansar yana lallashin ta, hankali tashi cike da jimami suka ƙare waya. Ya mai da duban su ga su Jalal wadda kwanan gabaki ɗan hankalin su na ga fuskar wayar ɗin ne. Jiki a mace ya ƙariso gare su. Anna ta dube shi kafin ta ƙarisa, domin kuwa su ma samun labari da suke yanzu ganin ta a wayar Jalal ya matuƙar girgiza su. "Ansar, ka ji labarin ko?" Ta tambaya tana duban shi ido jajir. Ya ce, "Kuma koma kun ji ne?" "Alhaji Tahir Allah ya masa rasuwa sakamakon gobara da kamfaninsa ta yi." Anna ta gyaɗa kai ta ce, "Ga labarin can yanda wuta ta ci kamfanin ai a wayar Jalal." Da sauri Ansar ya ƙarisa ya amshi wayar ya gani ko ma menene causing na wutan nan, dole da wani abu, cewar Ansar da Anna. Lallai da abin dubawa. Jalal ya ɗan shafi gefen shi kansa kafin ya ce, "Wutar ta fi kama da kunna ta akai, don kuwa idan ka duba Daga waje ta soma ci kafin ta shige ciki. Ansar har lokacin kallon bidiyon yake kafin ya ce, "Kwarai ko wannan kunna wutan aka yi." Anna ta ce, "To waye zai masa wannan ɗanyen hukunci?" A hankali Ansar ya furta, "Kasim." Abin da ya ci gaba da faɗa kenan suka juyo dukansu suna duban shi. Me yasa zai masa haka? After all, he was a business partner, cewar Jalal fiska da damuwa. Furzar da iska Ansar yayi kafin ya ce, "Kafin Alhaji Tahir ya rasu, baran-baran suka yi da juna da Marafa and da Suki. A halin yanzu kafin su rabu suna cikin matsala." Annan ne ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Exactly, na tuna da lokacin da ‘yarsa Kausar ta zo nan don ta taimaka mana. Tabbas akwai matsala." Ansar ya ce, "Sun zo nan before su same ni." Eh, da mamaki suke duban Ansar. Dafe kai ya ɗanyi kafin ya ce, "Ban so su sani, ban so ku sani ba. Ya kamata ku sani saboda a yanzu mun zama ɗaya. Kausar da Asma cousin ɗinta su suka haɗa ni da case ɗin Zubaida. At first na ƙi yarda da su saboda na san halin Kasim da Suki, na san waye shi, shine dalilin da na rasa komai nawa a rayuwa. A ɗan taƙaice dai ga labari na a gurguje," inda ya tsakura musu labarinsa a gurguje kamar yadda aka yi ma iyayen shi. Mamaki ne cika su. Zubaida hawaye take ta faɗin tare da cewar da Suki zai yi abin da ya fi wannan. Tabbas a halin yanzu ne suka gane waye da Suki, kuma maƙaryaci ne sun yi hakan. Na yi imani duk wanda suka san mun yi alaƙa da su wajen karya su, to tabbas za su gama da su. Kuka sosai ya kubuce mata sanda ta ci gaba da faɗin, "Because of me, because of me, ni Zubaida, everyone has to suffer saboda ni. Maybe da abin da na yi, da ban yi magana ba, da duk hakan bai faru ba. Why, why, me yasa ne Zubaida na yaka?" Da sauri Jalal ya riƙe ta ya kana ce, "This is none of your laifinki, ba laifinki ba ne da sauƙi. To ki bari da sauƙi, su ne silan komai, kuma dole sai sun biya, and they must all pay for it and single hukunci. Sun yi shi tarayya. Share hawayen nan naki, bana buƙatar ganin su ko kaɗan." Gyaɗa kai kawai ta yi share hawaye. Jalal ya ƙarisa wajen Ansar yana faɗin, "So yanzu me za mu yi, Antony? Kaga tafiyar nan namu ba za ta iya yiwuwa ba, dole akwai matsala. Asma tana buƙatar ka a yanzu, ya kamata a yi zaman nan har zuwa kwana 3 da kai. Sannan kuma abin da nake ina tsoro in tafi in bar family na haka, ina jin tsoron kar wani abu ya same su. Kaga a halin yanzu idan ka duba da matsala, look like Alhaji Kasim zai iya komai, duk abin da ya kamata, zai iya ɗaukar komai, zai iya doing anything to take his out of prison. Babu abin da ba zai iya yi ba don ya fidda yaran shi." Ansar ya dafa shi ya ce, "Ƙwarai kuwa, you are quiet. Kai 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 kai, gaskiya Jalal, amma a halin yanzu abin da za mu yi, ba za mu ƙyale shi ya ci gaba da ta'addanci ba, ba za mu ƙyale shi ya ci gaba da kashe innocent rayuka haka ba. Sannan ka san fa a halin yanzu ofis ne suka tura ni domin mu je mu yi haka, don sun tura ni da ni da detective domin gudanar da binciken nan, ba zai yiwu a ɗaga musu rana ba. Sannan you are the only one wanda ka san wurin nan, so you are really have to go. Don't worry about your family. Ni da Hafiz muna nan anan, dole za mu kula da su. We look after them insha Allah, kar ka damu." Gyaɗa kansa Jalal ya kafin ya ce, "I trust you, Anthony. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ɗora mu kan azzalumai." Amsar ya amsa da amin summa amin. Wayar sai ya latsa inda ya ɗauka namban detective Amir Kana ya ce, "Ba mu ganka ba." Daga kansa ɓangaren detective, daga ɓangaren ko ya ce, "Mun riga mun wuce, Anthony, don haka muna kan hanya, sai kun zo za mu je mu yi abin da ya kamata." Ansar ya amsa da okay, mun gode sosai. Bayan katsewar ɗin ya dubi Jalal ya ce, "To yana da kyau, domin sun riga sun ɗauki hanya, kai ne kuma ya kamata, suna expecting na komai a can. Kar a je a yi abin da ba shi ba. Kar ka mance da maganan doctor nan, do anything, kai abin da ya kamata a kan shi. We will be on touch, kar a yi wasa." Gyaɗa kansa kawai ya yi, amma har cikin ransa tunani yake, Allah dai ya sa kuɗin jikinsa zai ishe shi. Sallama suka yi da Anna, inda Zubaida ma kamar hakan ɗin suka raka shi har tasha. Isowarsa garin kenan sai wani ciccin magani yake tsaki ya sake ja karo na babu adadi ganin jikin mahaifin nasa har ba yadda yake. Babala ne yake faɗa masa a waya. Inna ne ta ajiye masa damun fura a gabansa tare da faɗin, "Ka ci abinci, ka kwaso hanya." In kau da kai gefe yana sake jin dogon tsaki game da watsawa babba da ke kwance akan taburma wata uwar harara. Inna ne ta sake nanata masa a karo na uku ya ci abinci. A hasale ya katse ta da faɗin, "Inna, na ce miki ba ban sha, ban sha, ban sha, ko dole ne sai na sha?" Jiki na bari inna ta ɗaga ƙwaryan nan tare da faɗin, "Ka yi haƙuri baba wuro. Aradu ban san Ka daina ci ba ne? Ya ɗan yi gajeren tsaki kafin ya ce, "Ki tashi ki kama shi mu kai shi asibiti." Babu musu ta soma cicciɓo mijinta, ko kallo ba su ishi Umar ba, inda ya ficewarsa a waje je karkaɗa kin motarsa. Bayan sun isa garin da location ɗin da aka ba su ne da abin da ya faru suka soma komai. Kasancewar garin yayi duhu, nan ne fa detective suka soma aune aunen su har da tape inda suka ɗauki wajen nan a hotuna da komai. Ganin wajen ya tuno masa da komai, inda ya sa ya tuno da wancan baƙin dare, inda gabaki ɗaya haka abubuwa suka rinka dawo masa a kunyarsa. Detective Amir su ma suna gama abin da za su yi suka ɗau hanyar Abuja. Lokacin Jalal kuwa bai ci ta barin gari ba, dole yana buƙata ya ga doktan nan inda yake. Wannan takaitacce kenan daga littafin Zubaida, littafi na 13, babi na ƙarshe. Za mu shige zuwa shafin ƙarshe yanzu. To a halin yanzu dai shi dai ya tsaya neman doctor. Admitting ɗin a gefe guda kuwa, ɓangaren Umar, admitting ɗin babba aka yi. Umar sai wani fiffisgewa yake, wai shi ga wani shege. Likita na masa bayanin ciwon ubansa, ko kula shi bai yi bai ficewarsa tare da faɗin, "It's none of my business, you can discuss that with his wife. Ni fa na yi iya abin da zan yi tunda na riga na biya cajin komai. Duk abin da za ka yi kai kawai." Idan zan zai inda ya hangi fuskar Jalal ya tunkaro ɗin, da sauri ya laɓe sai da Jalal ya wuce. A hankali ya furta, "What is that wannan mutumin yake a nan?" Shi kaɗai ya sa wani murmushi a hankali kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, I'm pretty sure ka kawo kanka kabarinka." Wannan kenan. A gefe guda kuwa Jalal ne ya dubi likitan da ke gabansa cike da damuwa ce, "Yanzu doctor, baka san inda ya koma ba kenan? Baka da babu baka san ina zan same shi ba ne?" Doctor ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "Dr. Hashim ya kwana 2 da barin asibitin nan, kai in taƙaice maka garin ma bari. Amma kuma abin da dai na sani, a iya sani na, ba gwamnati ce ta canza masa gun aiki ba, kuma ba canza masa akai ba ma. A taƙaice in taƙaice maka bayani ma, waya aka mai, washe gari kawai aka neme shi aka rasa. Ba wani abin da ya sa ya bar asibitin nan, kawai an neme shi a rasa ne. Ya tashi aiki washe gari babu shi ba labari." Hannu ya sa cikin gashin kansa yana cukurkuɗa su kafin ya ce, "I know it. They will do anything in their power to hide that doctor." Doctor ne ya dube shi kafin ya ce, "You right." Dan kallon sa ya kafin ya ce, "Yeah, I'm fine. Anyway, na gode ƙwarai doctor. Please, idan ka ji wani abu game da wancan doctor, don Allah ka sanar da ni. Na gode." Dr. Madi ya gyaɗa kansa kafin su yi canjin namba da Jalal. Har bakin asibiti ya rako Jalal kafin ya koma. Tunani ya so mai ina ne doktor nan ya je inda zai kasance ya ɓuya. Gashi babu wadatattun kuɗi a jikinsa, balle kuma ya koma room ya kama room hotel. Gashi shi ba sanin kowa ya ba. Agogon hannunsa ya duba ya furta, "Shattima," a hankali. Wayar Shatima ya shiga nema, sai dai kuwa sai da ta yi ringing har kusan uku kafin ya ɗaga. Daga haka ɗaya ɓangare da murna Shatima ya ɗaga, suka gaisa da hiran yaushe rabo. A gurguje Jalal yake faɗa wa Shatima, "Gani a yankin ku kuma dare ya mini." Har da wani ɗan ihun tsalle da murna ya kafin ya ce, "Okay, I will come and get you, brother." Murmushi Jalal ya kafin ya ce, "No, no, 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 you don't have to do that. Zan zo da kaina, idan na iso zan kira ka." Shatima yayi yayi ya zo ya ɗauke shi, Jalal ya ƙi amincewa, dole ya haƙura ya bi ra'ayin Jalal. Dama bayan bishiyar da yake laɓe ne ya gama jin hiran da Jalal yake, ya gane inda ya dosa. Shi kaɗai ya fashe da dariya kafin ya shiga neman layin Babale. Babale yana ƙarisowa ko gaisa ba su bai ce, "Kana tasha ne?" Tsaki yayi kafin ya ce, "To idan ina tasha me zan maka?" Dan har yanzu fushi fushi yake da Umar ɗin. Gajeren tsaki ya ja kafin ya ce, "Kai fa wallahi wawa banza ne, bana son wulaƙanci." A taƙaice ce masa, "Bana nan." "Ok, shikenan, ina zan sami mutanen ka?" Da mamaki yake faɗin, "Yau kuma kai ne da neman mutane na?" Da sauri ya ce, "No, babu komai, kawai so nake su gaisa mu gaisa kai, domin yau zan wuce, ka san ba zan iya kwana a garin nan ba fa." Babale ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "Umaru, kai hattara da duniya. Ita wannan rayuwa da kake ganin ta nan ba komai bace a cikinta, gaba ɗaya ka canza ka koma wani na daban. Kar fa ka manta da kai kake mini nasiha a da na bi duniya a hankali, na bi iyayena a sannu, amma yanzu." Cikin hatsala ya kashe shi da ya katse shi da faɗin, "Kar fa ka dame ni da zancen banza. Waye ya sa ka min wannan magana? Ba na son lecture banza, ba na son lecture banza. Kana min magana da authority. Ina ragar maka ne fa saboda kai tsohon abokina ne. Useless kawai." Daga haka ya katsawar shi, ya san kuwa Lallai Jalal bai isa bakin tasha ba, tun da dai a taɓa zai je. Da ɗan banzan gudu ya kwashi motarsa ya nufi tashan kuwa, inda wajen aikin nasa a da. Bai jira ba, yana neman su Bros inda zai same su a lungun nan da suke da zama suna shan kayan maye ba. Ba su sha mamakin ganin canja wannan nasa ba, tun da dai an ce yayi ya tafi balaguro. Haba, nan fa su Bros suka fara masa fadanci, shi kuma sai ɗaɗɗaga kai yake yana wani wai shi wani menene yiwa namijin kadangare. Umar ya ciro kuɗi ya mika musu kafin ya ci gaba da faɗin, kuna jina, za ku gan shi wani ɗan dogo ne, bai da jiki sosai, fari ne mai yalwataccen suma. I want you to finish him up, kill him, kill him. Gazaza gazaza na tangadi yake faɗin, ka mana bayanin yadda za mu gane, ka mana bayanin yadda za mu gane da yaren da muke fahimta mana. Ya ɗan tankwafo yana waige-waige kafin ya ce, ina nufi ku kashe shi har lahira. Dariya suka tuntsire da shi kafin su ce an gama, masu gidan rana za ka ƙara wannan sun yi kaɗan. Ya ƙaro musu kuɗi ya ba su, domin in dai har akan ya samu Zubaida ne, to lallai kam za ta zama mallakinsa, ba abin da zai ba. Daga nan koko asibiti bai koma ba, ya ɗauki hanyar Abuja cikin falfala gudun da yake a lafiyayyar motarsa, zuciyarsa fari kal, ya kusa mallakar Zubaidarsa, the love of his life. Wannan kenan. A gefensa dai bai sha wahalar samun motar da za ta fitar da shi zuwa cikin garin Gombe ba, sai da matafiyar ba su da yawa. Sun yi nisa sosai kafin daga nesa su hango danjan da aka dakatar da su. Direba ya so masalati tare da ƙoƙarin sake steering mota. Jalal da yake gefen shi yake salati yake tambayar sa, me ya faru ne bawan Allah? Ina ga ina kuwa kana ganin mazan daji a gaban mu, daidai sanda suka bugi motar da sandan hannunsu suna faɗin, tsaya ko uwarka ta haifi wani. Mazan daji, Jalal yana hana ta a hankali. Bincike murfin motar suka yi, idanunsu a rurrufe, ga sanduna da danginsu adda a hannunsu suke faɗin, ku fito, ku fito aka ce. Tsegege Jalal yana tsaye yana kallon su da mamakin wannan rashin imani, ganin har da mata a motar, suna faɗin, a kwanta a ƙasa. Kai ne dai ɗan iska, ba za ka kwanta ba ko? Cewar ɗaya daga cikin su ya jawo shi suka yi gefe jeji tare da faɗin, ina za ku kai ne ne tukunna? Ku karɓi abin da kuke so ku yi tafiyar ku kuma. Wani uban sanda da ya ji ya sauka a gefen kanshi ne take jini ya fara fita. Direba da sauran 'yan mota har da budurwan da suka haɗa plan da ita suka sa dariya suka koma garin Dukku. Ashe duka mutanen su ne, don dama ƙarya kawai suka haɗa masa, ba zai samu motar Gombe a lokacin ba. Dukansu dukansa suke kamar Allah ne ya sauko su, suna ta runtsuma masa. Yana iya ƙoƙarin shi wajen karewa har ya haƙura, inda suka ga sun kai shi har ƙasa, tun yana motsi har ya daina. Da sanda suka mirgina shi, tabbas yanzu baya numfashi. Suka tuntsire da dariya suka jawo shi suka yadda shi ƙasan wata bishiya suka tafi. A gefen Shatima kuma tun yana kiran wayan Jalal, Jalal ya fi abin da ya fi, gashi har tun tana ringin ba a ɗagawa. Hankalin shi ya tashi sosai, gashi dare yayi, yana tsakiyar gida yana ta trying amma dai still shiru. Amira ne ta hango shi daga kicin tana dafa Indomie, ta zo tare da faɗin, ya wai Anti Zahida kake nema haka? Harara ya balla mata kafin ya ce, ke wai ni sa'an ki ne karama da ke sai sa ido, yaushe ma na soma wannan wasan da ke? Amira ta turo baki ta ce, gani ne dai muna da little secret ɗin mu ni da kai, ai dai ko ba wani abu dai kana son faɗa wa Umma ko? Ta ɗan soma ja da baya tana dariya tare da faɗin, ranar da Anti Zahida ta zo kuka sha soyayyan ku ai. Tsalle ɗaya ya tafko ta kafin ya ce, haba little, haba little ɗin wancan ai ya san halin Amira da shegen surutu da zuba kaman kurna, sai ta yaɗa zancen nan har kunnen Khalifa. Umma ce ta fito daga shashin Babu Waziri ta hango su, ta san wata suke kullawa. Da ta gansu haka ta ƙariso tana watsa musu kallo kafin ta ce, uban me kuke kukullawa? Amira ta washe baki ta ce, Indomie fa nake dafa mana, ke ma zaki ci ko Umma? Rufa min baki munafuka, ni za ku yi wa boko? Yaushe aka haife ki Amira? Wato har kun iya kulla munafurci. Za ki faɗa min ko kuma sai ku biyo ni cikin shiri da juna wata kuke kullawa, tunda san ba ku zama inuwa guda ke da shi, me kuke kullawa? Shatima ya ce, Umma, Amira fa gaskiya ta faɗa miki, little sister ta ce, idan kin ga ina takura mata to ya zama damuwa ne, ni ina takura mata don ta zama good girl ne kawai, right little? Ya faɗi haka yana duban Amira har ta so sakin layi tana faɗin, eh mana, ai Umma ta zaci waya kake da Anti Zahida, tun da dai ta ce kamance. Jawo Amira yana faman toshe bakinta, Umma ta fisgo fisgo ta tace, munafuki, to bar ta ta faɗa. Ta shiga tafa hannaye tana sallallame. Auho, wato Shatima Har kuka ka so mai yi saboda mace? Na shiga uku ne Amina. A to wallahi ban haifi lusarin namiji ba. Ta soma ƙoƙarin fisge waya tare da faɗin, ba ni na ga uban da kake kira. Ran Shatima in yayi dubu ya ɓace, har ran masifar Umma na damunsa ba kaɗan ba har ransa. Miƙa mata wayan yana faɗin, haba Umma, ni shi kenan ba zan girma ba a idanunki? Yanda fa kike ɗaukan Amira haka kike ɗauka ta. To gashi nan ki gani, abokina da nake baki labarin nan shi ne ce min yana hanya kuma har yanzu bai iso ba. Gashi ki dubi time ki gani fa. Ya ƙarshe magana yana bata waya, fuska a murtuke ya wuce ɗaki. Baki Umma ta sake kana ta ce, ka fi shanu ɗaure fuska. Amira kuwa baki ta turo ta wuce ɗaki tare da faɗin, Umma, yanzu shi kam shikenan fa kin sa ya fasa bani kyautar da zai mini wadda ya min alƙawari. Taɓe baki Umma ita ma ta yi tare da kallonta ta soma tafiya tana faɗi, can ta matse muku. A gefe guda kuwa ɓangaren ta bacci take yi hada mai shari da wani mafarkai marasa kan gado. Idan ta yi mafarkin sai ta farka a firgice, idan ta yi addu'a ta samu ya lafa mata. A hankali hankalinta ya fi karkata ga son ganin Jalal da yake halin da yake ciki. Tunda suka yi waya ya ce zai nemi doktor nan, bai sake waya da ita ba. Haka kurum sai kawai ya haifar mata da faduwan gaba mai tsanani. Miƙewa ta yi ta ɗauki wanta ta fara neman layin shi duk da dare ya ja. Wayan ta yi ringing ba a ɗauka ba. Hankalinta ya tashi sosai, haka kurum ƙirjinta yake bugu, jikinta ya bata something is going with him. Lallai kam yana buƙatar taimakonta, ta tabbatar yana cikin hatsari. Tsayawa aka yi kasancewar hadiri da ya haɗu, wani uban tsawa da aka buga, ruwan nan ne daidai da saukowar kukanta. Babu shiri Anna ta buɗe ta fito, in ta buɗe ido firgice take kallonta, ta kankame jikinta tana kuka. Miƙewa ta yi tana kunna tocila tare da faɗin, subhanallah, lafiya Zubaida, me ke faruwa? Cikin kuka take faɗin, Anna bai ɗauki wayata ba, bai ɗauki wayata ba. What if something bad happened to him? Anna, akwai babbar matsala, jikina na bani yana cikin matsala. Anna, yana buƙatar taimakon mu, yana buƙatar hakan. If that was the last goodbye fa, ba zan sake ganin sa ba kenan. Gabaki ɗaya jikin Annama ya yi sanyi sosai. Take ta rungumo Zubaida ta kafin ta ce, kwantar da hankalinki Zubaida, Jalal na lafiya da izinin Allah. Komai zai dawo daidai kuma zai dawo gare mu. Komai yana abubuwan nan ne saboda rayuwar mu ya kasance cikin farin ciki. Na san komai, yanzu bacci yake shi yasa bai ɗaga wayarki ba, but first thing tomorrow morning yana ganin miss call ɗinki ke zai fara kira. Kwantar da hankalinki kin ji. Gyaɗa mata kai kawai ce, har zuwa lokacin hankalinta bai kwanta ba. Oya, come here. Na ta faɗi aka game da buɗe mata hannunta, ta taho ta rungume ta tana shafa bayanta da lallashi, tana mata tausasan kalamai masu kwantar da hankali. A gefe guda kuwa Bashi ya iso garin ne, bai iso garin ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Da mamaki ya ga takalmin gardi ƙofar apartment ɗinsa. Kutumar ubancan, abin da ya furta kenan. Ya amfani da makulli ya buɗe falo. Jar ubancan, jar ubancan. Kwalaben whiskin da ya gani ne masu shegen tsada, gefe ga ATM card na Diamond Bank wanda bai sanya aka yi ma ya isa hannun Zulaihat ba. Truz ya tsaya yana karkaɗa kai tare da lissafin cin uwar Zulaihat ɗin da zai yi a gidan nan yau. Lallai kam yau ake yin ta. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mema Zubaida. Littafi na 13. Da ƙarfin gaske tokari ƙofar sai da ta buɗu. A kwance ya hango ta saman gado shame-shame, ba sai an faɗa muku a shaye take ba. Tsaki ya ja tare da toshe hancin shi saboda wani irin wari da ɗakin yake, ga komai ya yi dotti. Kai daga jima ɗakin nan warin amai ne na barasa take. Daga kafarsa da zai kawai shure ta yana faɗin, dalla tashi, ki tashi na ce. Bata tashi ba sai faman shure-shure da take a fili ya furta, sha sha sha. Da ƙarfin gaske yake finciko ta game da ɗora mata lafiyayyen mari wanda ya sa ta buɗe idon ta babu shiri. Tun tana ganin sa duru-duru har ta hango shi sosai yana tsaye a gabanta, sai huce yake kamar wani manyan wacin zaki. Bata yi tsammanin zai dawo yau ba. Cikin sauri ta soma faɗin, dama zaka dawo, ban sani ba, ban yi maka komai ba ba. Da ƙarfi ya ce, shut up your mouth, wawuya. Bayani zaki min, wani ɗan iska kika kawo cikin gidan nan da bana nan? Zulaiha ta yi murmushi tashin kafin ta ce, au, Iman ne fa ya zo ba kowa ba. Jawo ta ya makure tare da faɗin, ƙarya kike munafuka, waɗancan kwalaben giyan masu tsada ne, waye sai su? Kin san dai ba ni na, kin san dai ni ba sha nake yi ba. Oya, faɗa min gaskiya, wa kika kawo wannan wurin?
To shi kenan, duka duka a nan zan dakata a littafi na 13, sai a yi min haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na 14 wanda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kasance da kuma wa ta kawo. Alhamdulillah. To a ɓangaren Jalal kuma wai ma yaya yake ciki? Ya mutu ne ko yana da rai? Wayyo Allah, in ya mutu ya Zubaida za ta yi kai kai, dole in je in taimaka mata. To ina ma nake da ƙarfi ko kuɗin faɗa da wa'incan mutanen? Kai, babu. To mu je zuwa dai a cikin littafi na gaban kawai wadda tare suke da ɗan uwan nasa domin jin cikakken labarin Zubaida.